Gaskiyar abin da ke faruwa da iyalan Sheikh Albani Zaria. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta a safiyar yau sun bayyana cewa iyalan marigayi Sheikh Albani Zaria suna cikin jalala, domin ko a halin yanzu sun faɗa wani matsala. A halin yanzu dai ita uwar gidan malam, wanda suka haifi 'ya'ya tara a tsakaninsu, ita ne ta fito bainan nasi a shafukan sada zumunta, inda ta bayyana wa duniya halin da suke ciki kan duniya ta kawo musu ɗauki. Ita dai wannan baiwa Allah ta fito ta bayyana halin da suke ciki ne, inda ta bayyana cewa 'ya'yanta guda biyu, ɗaya tana fama da ciwon ƙoda, ɗaya kuma tana fama da cuta saboda an damfare ta, wata mata ita ce ta damfare ta. Wanda hakan shine ya ƙara tabbatar da cewa suna cikin matsalan, domin kuwa a halin yanzu abubuwan da ake ta faɗa a shafukan sada zumunta sun ice sun ƙi cinyewa. To masu sauraro, ga kaɗan daga cikin hirar da aka gudanar da matar malam, sai ku gane idonku. Kana daga nan sai mu ɗauko faifan bidiyon na gaba domin ku ci gaba da ganin halin da ake ciki.
Da ta ci kukanta ta gama, na ce me ya faru? Ta ce Ummi.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Jarabawa ne, wata sai labari, insha Allah, a yi haƙuri. Haƙuri.
Ta ce Ummi, an kuɗin mutane an gudu da su. Na ce a garin yaya? Ta ce muna sayayya, mata tana ba mu kaya. Amma an gudu da kuɗin mutane da yawa, ba ni kaɗai aka yi wa ba. Matar ta rufe layi, banki ta rufe, mun rasa ta inda za mu samu ta. Na ce ki yi haƙuri. Sai na tafi gurin Abdurrahman. Na je na samu Abdurrahman, na ce ka ji halin da Aisha take ciki. Abin da ya fito bakin cewa iwa ya sa ta tsohon mata can, shi ba ruwan shi.
Wata kin gaya mishi?
Na gaya mishi. Sai ya ce shi ba ruwan shi, wa ya sa ta wannan cinikayyar? Na ce neman halas ɗinta take.
Wannan gaskiya ne.
Ba cuta take ba, sana'a ce. Sai na kama hanya na fita. Bayan haka kwana 2.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Da yin haka. Kwana 2 da yin haka, sai wata ta taso gab da azumi ta kira Aisha, ta ce tana buƙatar kuɗinta.
Bara kenan, azumin bara.
Eh, shekara, in wannan azumin ya zo shekara ɗaya kenan. Ta kuma kira na ta ce Ummi, matan nan ta kira ni ta ce wallahi in ban bata kuɗin nan ba sai ta ebo min 'yan sanda.
Subhanallah.
Sai na ce ki ce mata ta yi haƙuri, ba za a yi haka ba da izinin Za mu nemi mafita.
Insha Allah.
Na ce bari in kira Asgar, shi daraktan makarantar Albani. Na kira shi a waya. Ban ma ni da lambar shi gaskiya, neman lambar shi na yi.
Ta ba alaƙa da mu.
Yawwa. Sai na kira shi na ce ka ji abin da ke faruwa da Aisha. Mutane sun gudar da kuɗin. Ga wannan ta taso. Mun rasa yadda za mu, shine nake roƙon alfarma. Ka ara mana 450,000. Sai ice ai ba komai, wannan ba matsala. Na ce to mun gode, Allah saka da alheri. Ya ce gobe insha Allah zai akantan magana. Na ce to shikenan. Kashe gari gari ya waye. Ina kiran shi a waya, na ce mishi alƙawarin nan da ka ce mu zo mu ansa, ga mu nan zuwa. Sai ya ce ai wa akantan magana ba komai. Ita Aisha ta ci jarabawa kenan. Na ce eh, haka ne.
Shi wani akanta ne, me suna akanta ne?
Kashiya suke ce.
Eh, kashiya, me sunan shi?
Malam.
Eh, tanke manta to muje suna kaje ina bayanin Aisha. Aka je ya ba da kuɗi.
Muka je. Na kira, kafin mu je muka kira shi, muka ce Asgar ya ce ka ba mu kuɗi. Sai ya ce ai ya ci shi har ya bai yi sainin ba ku ba. Na ce to ai ya gaya mana, har ya nuna jarabawa ce, kamar kaddara ta faɗo mata.
Ya tausaya.
Ya tausaya mu kuma sai na ji daɗin abin, ashe ba haka ba ne.
Subhanallah.
Sai na kuma kira shi, ice bai sa hannu ba, kinga tunda bai yi sa hannu ya yi sainin ba dama in ba ku kuɗi. Na ce haka ne. Sai na kuma kiran Asgar da shi darakta din. Sai na ce mishi to ka ji abin da accountant ya ce. Ya ce eh, ai da Aisha tana koyarwa a makarantar ne da sai mu ringa cirewa a albashinta.
Subhanallah.
Tunda ba ta koyarwa a makarantar, ba zai yi mu ɗauki kuɗi mu bata ba.
To shi makarantar nan, wata makaranta ne wannan, kafin ki ci gaba, wata makaranta ne da tana koyarwa a ciki?
Makarantar shi mahaifin nata Albani.
Makarantar da shi ya gina da kanshi.
Shi ya gina da kanshi, su suke wannan tambayar.
Subhanallah.
Sai na ce to, na ce ya ce mun inda tana koyarwa ne za su ciri kuɗin nan su bayar. Don su ringa cirewa albashinta. Ita a makarantar mahaifin nata tunda ba ta da shi sai dai ta kawo fili ko gida.
Shi collateral kenan.
Eh, sannan za mu bata. Na ce Aisha ba ta da fili, ba ta da gida, amma ni mahaifiyarta na tsaya mata.
Allahu akbar, uwa ta gari kenan.
Eh. Na ce ina da takardar gida da mahaifina ya ban mana muka mallaka, zan kawo muku ita.
Masha Allah.
Ya ce eh, ba komai, a kawo, za a bayar.
Masha Allah.
Na ce to shi ke. Sai na taho, har na tafi zan kai takardar, sai wata zuciya ta ce a'a, ‘'ya'yanki suna da haƙƙi su san abin da ke ciki su mazan. Sai na shiga gidan, Na tattaro yaran gaba ɗayansu, da Abdulbari da Abdulhalim da Abdulhaq da Abdulwahid.
Na'am, su huɗu.
Dama su huɗu suke da mallakin gida, saboda tun farko Abdulrahman ya cire kanshi.
Ah, na'am.
Sai na je na same su, na ce to ga abin da Asgar ya ce min. Ne kuka, na tuna da mahaifinsu da sai ba zai wulaƙanta su.
Gaskiya ne. Ya haƙuri. Allah ka ji kamar Albani Zaria. Ya haƙuri.
Na ce ba komai. Yarinya ta ɗaya tana share hawaye, tana ban ruwa ina sha, tana shafa min ƙirji na, tana "Ummi, dan Allah ki yi haƙuri."
Sarki.
Na ce ba komai.
Ya haƙuri.
Na haƙura. Sai na ce to kun ji. Sai suka ce "Ummi, ba za a yi haka ba, za ki ba da takardar gidanki ba. Ai akwai gidan da muka gada suna haya da shi."
Su makarantar suna haya da
Suna haya da gidan nasu.
Na'am.
Sai ya ce to duk shekara suna ba mu 250,000, me zai sa mu sa hannu a takarda mu kai musu su ringa su cire kuɗin a ciki na shekara 2 su ara mana mu samu wani mafita.
Kun ga 500,000 kenan.
Har na ce Asgar, in ba ku ba da kuɗin nan ba zai zama matsala, kuma wallahi matsalar da za ta shafe ku, ba mu kaɗai ba. Muka je ofis ɗin, muna zuwa sai na je na samu accountant ɗin da aka haɗa mu, na ce ga abin da Asgar ya ce, zan kawo wani kadara ko takardar gida.
As collateral.
Eh. Na ce to gashi mun zo da shi. Ya ce eh, haka ya ce mun, in ji accountant ɗin. Sai na ce to gashi mun zo da takarda, ga ta gida ga ta yara.
A haƙuri, a haƙuri. Matakin nasara ne insha Allah. Haƙuri. Mun ba daɗi sai an daure.
Muka zo da ita, eh, na ce gashi, to ku zaɓa, in ta gidan ce za ku ara mana kuɗin ku ɗauka, in kuma
Mata gidan haya ne, to shi ma ɗin su karɓi su biya shekara 2 sai su ba 500.
Na ce in kuma na yaron za ku ansa, buɗewan bakin sai suka ce ba su son ko ɗaya daga ciki.
So, waye ya faɗa wannan magana?
Asgar ɗin ya kira waya ya ce ba su son ko ɗaya daga cikin wa'annan takardun.
Ya kalli girman ki a matsayin ki na matan malami.
Accountant ɗin ya ga eh.
Subhanallah. Kuma kin ji muryar shi?
Na ji muryar shi, ya ce Sai ya ce muna zo, sai ga Abdurrahman ya shigo.
Subhanallah. Wata sun kira sun gaya mishi kenan.
Suka kira Abdurrahman suka gaya, muna zaune sai ga shi abin da ya gaya musu. Abdurrahman shigo ya ce an zo guri su Abdulbar suna ta haya ne, ana ta faɗa a gurin.
Shi in ji Asgar ya gaya ma
Ji Asgar ɗin ya zo ya gani ana ta faɗa a gurin. Sai Abdurrahman.
Sannan sannan ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Sai Abdurrahman yana shigowa, da ya kalle mu gaba ɗaya.
Da ke da ƙannin shi, sauran ƙannin shi. A haƙuri.
Yana zuwa yana kallon mu gaba ɗaya.
Na haƙuri.
Zai ce "Ummi, tashi ki fita." Sai na ce ina zani, me aka gaya maka? Sai ya ce an ce ni kuna ana ta faɗa a gurin. Sai na ce ba faɗan da muka yi a gurin. Ka ji ka ina gaya mishi, ya ki tsaya ya saurare ni. Sai na buɗe baki na ce, sai ya buɗe baki ya ce in kun zo an san kuɗi ne akan makaranta da ba ku, su saki gidan.
Gidan da suke haya kenan.
Eh, wai su saki dan ka a ba mu kuɗin.
Subhanallah.
Sai na ce to shikenan, ni kuma wallahi sai sun saki gidan.
Inda ba gidansu ba ne.
Eh, ba gidansu ba ne, tunda ka faɗa su saki dan kar su ba mu kuɗi, to sai sun saki gidan.
Kamar da shi ma makarantar ba makarantar su ba ne.
Ba makarantar su bace. Shikenan sai na ce sai ka an so mai gidan, ya an so gidan, yanzu ya danka ma yaran akan 450,000 da za su ba mu. Gwamma su ba da gidan, duk inda za mu je mu samu kenan.
Subhanallah.
Ana cikin haka sai sarki na ji labari.
Na'am.
Ya kira Aisha ya ce ta turo da account number, ya tura mata 450,000 ɗin a take.
Masha Allah, kaji mutumin kirki, na saka mishi alkhairi. A haƙuri, haƙuri. Na'am.
Kuma na
Haƙuri. A haƙuri.
Barka da dawowa. To bayan jin irin abin da matar ta faɗa, to daga nan kuma sai wani malami shi ma ya fito ya yi raddi kan wannan abu. Inda ya alawade da mutanen da Sheikh Albani Zaria ya rena, wanda kuma ya taimaka a sa'ilin da yake ra'ayi. Wanda ya yi alawade da su ɗin shine me yasa za su bari har iyalan malam su fito har duniya su koka kan naira 450,000? Ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Iyalan gidan Malam Awwal Albani, wanda kusan wannan maganganu da muka ga suna faruwa a social media, tsakani da Allah, duk wanda yake da kishi na addinin Musulunci, mutumin Arewa wanda ya san daraja ta malami, ya san irin gwagwarmaya da Albani ya yi na Zaria, wanda akan haka ya sanadiyar mutuwarsa, matarsa ta rasa shi, ‘ya'yansa suka rasa shi, ‘yan uwansa suka rasa shi, yaransa na kasuwa suka rasa shi, abokan arziki suka rasa shi. Wallahi duk wanda ya san abin da Malam Albani ya yi kamar yadda na lissafo ɗin nan, Zai yi baƙin cikin ganin wannan bidiyon. Kwata-kwata maganganun da aka yi su cikin wannan bidiyo ɗin bai ma kamata a ce waɗannan maganganun an yi su a social media ba gabaki ɗaya. Amma ba za mu zargi waɗanda suka yi maganganun ba, domin mai ɗaki shi ya san inda yake masa zuba. Amma ko shakka babu, magana ta gaskiya, magana ta Allah, ka kaddara a maganganun nan da ake, ka kaddara iyalan Albani ne ba su da gaskiya kawai, ka kaddara haka tsakani da Allah. Yanzu Albani bayi da kima da daraja da mutuncin da koda bayan bayi da rai, koda iyalansa da matarsa da 'ya'yansa in suka yi wani abu na ba daidai ba, waɗanda suka taka 'yan iyalan Albani ɗin nan yanzu ba za a iya shanyewa ba. Ai na yi tsammanin cewa waɗanda ko waɗansu daga cikin waɗanda Albani ya raina, waɗanda suka yi wannan rashin mutuncin, domin wallahi mu a gurinmu duk yadda za a zo a karanta wataƙila wani abu na ba daidai ba da iyalan Albani suka yi, wallahi ba za mu fahimce ku ba, wallahi ba za mu taɓa fahimtar ku ba. Dan kar ma ku yi tsammanin za mu iya fahimtar ku, domin tsakani da Allah ba ku yi wa Albani adalci ba, ba ku yi wa musulunci adalci ba, ba ku yi wa 'yan izala adalci ba a rayuwanku. Na rantse da Allah, ku kan ba irin mutane ba ne wanda mutum zai yi santi ne yayi hudda da irin ku. A ce a wayi gari akan makarantar da Malam Albani ya gina, ya mutu ya bari, wajen saboda ya ba da ita wakafi. Wallahi kun cika marasa kirki. Ku yanzu a cikin ku, ko ku ba za ku yi haɗa gidauniya ba, ku yi kuɗi kuɗi ku sai wa Albani makarantar. In kun sai mai makarantar, ku danka wa iyalansa kuɗin su je su ja sha'anin su. Yanzu ba za ku yi wa Albani haka ba. Albani bai da kima da darajar da ku za ku iya karo karo, ko in ba ku da shi ku faɗi ku tashi da bala'i a shiga a fita a haɗa wa iyalan Albani naira miliyan 100 ko miliyan 50. Yanzu ba za a iya ba. Tsakani da Allah kun sa gwiwan mutane da yawa ta yi sanyi. Kuma na rantse da Allah, ko Allah ya isan Albani abin da kuka yi. Wallahi Allah ya isan sa. Ai ba ku kyauta ba. Kuma wallahi mu ma al'ummar musulmai waɗanda abin ya mana zafi ya mana kuna, wallahi Allah ya isan mu. Wallahi ba za mu yafe muku ba, domin ba ku yi wa kanku adalci ba. Haba da Allah, me aka yi 450,000 tsinan na? A ce yau an wayi gari Albani wanda lokacin da yana raye, wanda ya ce in ya karɓo naira miliyan 10 baya irga ta saboda ya raina ta, kuma wallahi da gaske yake yi. Amma ce yau an wayi gari iyalan Albani a hannunku, waɗanda waɗansu cikin ku ɗalibansa ne, kai ɗalibansa ne ma ku gaba ɗaya, kuna cin arzikinsa har yanzu. A ce a kuɗin, ai na rantsa da Allah, ko kun ba wa iyalan Albani 400,000 so 144 suna kashewa, wallahi bai kamata a yi haka ba. Na rantsa da Allah bai kamata a yi haka ba. Kamar ba ku karanta Alkur'ani ba, Allah subhanahu wataala ya ce: "Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan?" Shin akwai sakamako na kyautatawa saboda ka kyautata? Hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda bai gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba. Wallahi ba ku gode wa Albani ba abin da ya muku, ba ku gode ba. Wallahi ba ku gode ba. Kuma wallahi dole mu gaya muku, kuma wallahi mu ci muku tofin alatsi ne. Kuma wallahi babu ranar da za mu ce Allah shi muku albarka, wallahi sai dai in kun gyara. Kuma wallahi ba mu ji daɗi ba mun gaya muku. Kuma kafin da rufe wannan magana tawa, lallai dole mu jinjina mai ala san barka da ala shi albarka ga waɗanda suka tallafi iyalan Malam Jafar. Ku yanzu ba ku da mutunci ba, kun taba ji irin wannan ta faru ga iyalan Malam Jafar? Kun taba ji ko da wasa? Kun taba ji? Tun da Malam Jafar ya rasu, kai ka ce Malam Jafar ya bar waɗansu estate estate da waɗansu makarantu na nursery nursery waɗanda ake karɓan kuɗi ana sponsorin ɗalibansa. Ku ƙwace haka aka yi, amma Albani ya bar dukiya a hannunku. Wai amma kuna so ku gaya mutane wai wakafi ce, wakafin uwar waye? Saboda ba ku da kirki. Wallahi waɗanda suka riƙe iyalan Malam Jafar da mutunci irin rikon da suka yi musu ɗin nan, Allah ya musu albarka su da iyalansu. Kun manta Allah subhanahu wata'ala abin da ya faɗa a cikin suratul Nisa? Allah ya ce: "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan dhi'afan khafu alaihim wal yattaqillaha wal yaqulu qawlan sadida." Wallahi ku ji, Allah ya ce ku ji tsoro fa. Mutum ya ji tsoron in ya ci mutuncin marayu, ya ji tsoron kada shi ma ya kwanta ya mutu a ci mutuncin nasa ƴaƴan yadda ya ci mutuncin na jama'a. Ko kamar ba ku karanta, ai ko gaba ɗaya ba ku gane karatun da ake koya muku ba.
Wallahi ku kun tabbata, wallahi matsiyata. Wallahi mun duk abin da za ku yi, ku je ku faɗa. Kuma muna duk abin da za ku faɗa, wallahi ba za mu gamsu ba.